Tun daga ran da aka aiko shi, ya ce ya mudassir qum fa anzir. Nana Khadija ta gyara gado, ya ce daga yau mijinki ba sauran kwanciya akan gado a gurinsa. Shimfiɗarsa har ya bar duniya kamu 2 ne da rabi tsawonta, faɗinta kamu 1.5. Ɗakinsa daidai gwargwadonsa da muka je Madina aka nuna mana, ɗakinsa bai kai faɗin tabarman nan ba. Shine Sayyidul Bashar ajma'ina, amma haka yake, tsawon ƙanƙani ne haka, faɗin kaɗan, a nan irayu alayhi salatu wassalamu. Abincin da yake ci yana maraya har ran da ya fatahu makashi yake ci, bai canja shi ba. Suturar da yake sawa a wancan lokacin har ya fatahu Makka, har ya je Tabuka, su yake sawa. Sannan a lokacin da irayu alayhi salatu wassalam, sarakunan duniya na wannan lokacin akwai matsara da makamai masu ƙarfi ana tsare da su. Gidajensu an yi musu ginin dutse da dutse, an sa kyamare na baƙin ƙarfe, an tuttushe, an kukulle. Amma nasa gidan alaihi in ka je ta tsakanin zarbar dabino sai ka iya gano cikin ɗaki. Saman zarbar dabino aka yi ruwa sai ya shiga ciki. In ya so shi kaɗai sai shiga Madina duba mara lafiya, sai tafi janaza, sai tafi ziyara, ba ruwansa. A lokacin da duk wanda suke da mukami na duniya suka mallaki duniya suna jin tsoro ana samu, haka kawai ke tafiya su shi kaɗai. To wannan ta nuna gaskiyarsa, rasa baya ɗar, kuma al'umma yake so alaihi salatu wassalam. Sai da suka gane cewa idan wani ba shi da lafiya zai tashi ije, in ya cika ce a gaya mu sai je har gida. Da suka ga irin wahalar da yake sha suka ce to ya Rasulullah, mun roƙe ka alfarma, idan an yi mutuwar ka daina zuwa, za mu dinga kawo gawar masallaci. Shine to ake ka har yau an yi rasuwa Madina ake kata. Tun daga lokacin suka ji tausayinsa alaihi. Lokacin Yahudawa suna huku su cutatar da shi, shi ba ruwansa. Suka ce to ya Rasulullah, saboda maslahar ka ai haka. Yace ya yadda. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya gama a wannan tsarin. Mutane sun fahimta a duniya, duk wanda yake son ya kama biri to sai ya kama da biri. Mafi yawan mutane a duniya in suna son su yi nasara, sai sun zo da abin da ya zai wa mutane daɗi, sai su yaudare su. Idan buƙatar ta cika sai su fito da asal halinsu na asali. To Annabi sun duk abin da ya kira akai har ya bar duniya ba ga ya canja ba. To abin da ya ƙara nuna wa duniya gaskiyarsa alaihi salam, wanda baturen na Michael Hart ya rubuta littafi 100 Heroes, sadaukai guda 100 da aka yi a duniya, ce Annabi alaihi ne na ɗaya. To abin da ya fahimta ce sai na Abubakar shi ne nuna masa gaskiya Annabi ya fi kowa. Saboda mai wanda ya zo ya kafa abu, idan tarbiyyar da iba mai kyau bace, wanda yake biye da shi ba mutumin kirki ba ne, halin wancan zai fito. Amma sai na Abubakar da ya zo an yi buɗe-buɗen garurruka, daular musulunci ta ninka su biyu ta zamanin Annabi sun ba ga sai Abubakar ya canja ba. Da ya bar duniya sai na Umar ya hau, shi kuma an sake ninka daular musulunci, ta ninka ninki uku, shi ma bai canja ba. Sai na Usman da ya hau, daular musulunci ta ninka ninki huɗu, amma bai canja ba. Sai na Ali da ya hau, ta ninka ninki biyar, bai canja ba. Ce wannan ita ta nuna wancan mai ginin na asali da gaske ike da sala. To wajibi ne mu gode masa da sai kuma mu so shi, bai kwata mu kuma kare masa mutunci alaihi salam, sannan mu girmama shi.
Sai Bilal radiyallahu anhu, shi ko shi ke kula da abincin gidan Annabi alaihi salam, da abin da za a ci a gidan Annabi alaihi salam, wala na badangarci, wala abincin yau da gobe, wala miya da za a kada, wala abincin da za a tuka, Bilal ne da alhakin wannan. Annabi sa ba ruwansa. Saboda in aka ce sai yayi maganar ga miyar da za a yi a gida ko ga abincin da za a yi, wancan aikin nasa ya fi gaban haɗa shi da wannan. Saboda haka aka ware Bilal shi ke kula da duk abin da ya shafi cin abincin gidan Annabi alaihi da kuɗin da za a kashe a gidan Annabi alaihi salatu wassalam, abin yana hannun Bilal. To shine Bilal da ya gane wannan, ya tarar mafi yawan gidan babu komai, sai a kwan 60 ba ɗora tukunya gidan Annabi alaihi salam, sai dai a samu itace a ɗan kunna.
Hayaƙi ya sama don makota su ɗauka kamar an yi abinci, saboda ba kwaɗayi, sai su hankalin su ya kwanta, ba za su ɗauka Annabi alaihi bai ci abinci ba. To yake wannan ran sai Bilal shi ma a nasa gidan sai ya tanadi dabino, sulkumi ya ajiye shi da yawa. Annabi alaihi suna zuwa gidan sai ya ga dabino, sai ce Bilal wannan fa? Sai ce Rasulullah, na tanade shi ne saboda kai, ko da wata rana zaka shigo ba abinci, ka shigo gidan nan sai ka ɗiba ka ci. Sai ce Bilal, ba ka jin tsoron hayakinsa a wutar jahannama, hayakinsa ya dame ka? A'a. Sai Bilal hankalinsa ya tashi, sai ce da shi in fiq Bilala wala taksha min zil arshi ikilala. Bilal, duk abin da ya zo hannunka ciyar, kar ka ji tsoron talauci daga ubangijin al'arshi, kamar yadda mutumin yau yake jin tsoron ya haihu, wai saboda zai ba ɗansa abinci, yana wa Allah mummunan zato. Ya ce in fiq Bilala wala taksha min zil arshi ikilala, ka ciyar, kar ka ɓoye wani abu, bayar, kar ka ji tsoron talauci daga ubangijin al'arshi.